A yau za mu yi karatu ne akan kalmomi da yake ta'allake da yanayi na zuciya, yanayin jin daɗi ko kuma yanayin jin ba daɗi ko yanayin tsoro ko dai wani abu. Kalmomin da yake ta'allake da yanayi. Idan aka ce emotions and feelings, shine yanayin da mutum yake ji a cikin zuciyar shi, imma na jin daɗi ko kuma na akasin haka. Za mu kalli kalmomi na Turanci guda huɗu waɗanda suke ta'allake da yanayi na zuciya. Kalma na farko wanda za mu yi dubi zuwa gare shi shine worry. Worry. Idan aka ce kalma ta worry, yana nufin damuwa. Kaga damuwa yana zuwa daga ina? Damuwa yana zuwa a zuciya. Sai kuma kalma ta biyu wanda shine fearful. Fearful. Gashi nan fearful. Wannan kalma ta fearful yana nufin tsoro. Tsoro. Tsoro yana zuwa daga ina? Yana zuwa daga cikin zuciya. Zaka ji kana jin tsoro, zuciyanka sai yana harbawa da ƙarfi. Sai kalma ta uku wanda shine secure. Gashi nan secure. Kalma ta secure shi ake cewa aminci. Kalma ta secure shi ake cewa aminci. Mutum ya samu nutsuwa da aminci, to shine kalma ta secure. Daga ina take zuwa? Daga zuciya, yanayin mutum. Sai kuma kalma ta ƙarshe wanda yau za mu yi magana a kai ita ce gentle. Gentle, nutsuwa ko laushi. Gentle, nutsuwa ko kuma laushi. Idan aka ce wane is gentle, yana da natsuwa ko kuma yana da laushin mu'amala. Idan ka mishi hargowa shi ba zai amsa ba. Is gentle, yana da laushin mu'amala. Za mu ga yadda ake sanya wa'innan kalmomi a cikin jumla da kuma fassarar wa'innan jimloli daga Turanci zuwa Hausa. Don haka ku biyo mu zuwa allo mu kalli wa'innan kalmomi. Kalma ta worry shine damuwa. Kalma ta worry shine damuwa. Don't worry about it. Don't worry about it shine kada ka damu da shi. Kar ka damu da shi ko kuma kar ka damu da wannan abun. Don't worry about it. Kar ka damu da shi. Sai kuma kalma ta biyu fearful. Fearful shine kalma ta tsoro. He is fearful of the dark. He is fearful of the dark. Yana tsoron duhu ko kuma yana jin tsoron duhu. Yana tsoron duhu ko kuma yana jin tsoron duhu. He is fearful of the dark. Yana tsoron duhu ko kuma yana jin tsoron duhu. Kar ka manta ka liking wannan video, sa'an nan ka taya mu sharing, kuma ka following wannan page ɗin saboda samun content na koyon Turanci a kyauta ba tare da biyan kuɗi ba. Ni ne ɗan uwa Aliyu Rilwanu. Za mu ci gaba da wannan karatu. Sai kuma kalma ta uku wanda shine secure. Secure, secure shine aminci, aminci, aminci. I feel secure here. I feel secure here. Ina jin aminci a nan. I feel secure here. A nan kan ina cikin aminci. Wani abu ne baka tsoro a wani guri, sai ka gudu ka dawo wani gurin, sai ka ji kai ai nan kan masha Allah ga mutane, bana tsoro, ina cikin aminci. Sai ka ce I feel secure here. Ina cikin aminci kan a nan. Mun fahimci wannan. Sai kuma kalma ta ƙarshe wanda shine gentle. Gentle. She has a gentle voice. She has a gentle voice. Tana da murya mai laushi ko kuma muryarta tana da laushi. Muryanta tana da laushi ko kuma tana da murya mai laushi ko kuma murya mai natsuwa ko murya mai daɗi. Wannan shine zauren mu koyi Turanci gaba ɗaya. Idan ka ji daɗin wannan karatu, ka hit mana like, sa'an nan ka following wannan page ɗin saboda samun content na koyon Turanci a kyauta ire-iren wannan. Sa'annan kuma ka taya mu sharing. Kar fa ka manta ka taya mu sharing na wannan bidiyon saboda wannan bidiyon ta yi sama. Mun gane? Sai mun sake haɗuwa a karatu na gaba. Ni ɗan uwa Aliyu Rilwanu ina muku barka da wannan lokaci. Bye bye.